Na aika musu can wurin Isa, can wurin Sabon Birnin Gobir, sai sun ka ce mini su ma takansu suka yi, ɓarayi sun hana su su yi noma. Don haka nan in ji da kaina da ɗiya. Shi ne nika neman taimako ga wanda Allah ya hore ma ya taimaka mani.
A labarin waɗannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'umma mu shigo domin a taimaka musu, ko in ce a ceto rayuwarsu. A kasancewar da ya wannan al'amari da muke ciki ya riga ya zamo ruwan dare na rashi da kuma talauci, matsin rayuwa da dai sauransu. Amma su ma waɗannan mutane ne waɗanda suke matuƙar neman taimako. A kasancewar ita dai wannan baiwar Allah da kuke gani, ga ta nan da 'ya'ya kusan biyar gabanta, daga biyu cikinsu ma 'yan tagwaye ne, kamar in ce sabbin haihuwa ne. Ko da mijinta Allah ya mai cikawa ya baro ta ne a gidan haya, wanda haya ta ƙare kuma ga ta da juna biyu, inda ta ɗauko ta dawo cikin gidansu haka misali. To gidan nasu ma ba isasshen ɗakuna, kuma kamar gidan gado ne haka, an ka ara mata wani ɗaki ta zauna, duk da yake ba nata ba ne ba, ba ɓarayinsu ba ne. An ka ara mata ɗakin ta zauna, kuma har Allah ya sa ta haihi 'ya'yanta guda biyu kamar yadda kuke gani, ga su nan 'yan tagwaye ne. Yanzu haka bayan take mana ta ce ba kowai suke samun isasshen abinci ba, in ma za ku duba za ku ga alamu gare su. Tana gaya mana cewa idan suka ci abinci da safe, in ma Allah ya sa sun samu da safe, suna iya kai wa dare ko kuma wata safiyar. Babban ƙalubale shine wurin zama. A wannan ɗakin da aka ara musu, kamar yadda na gaya muku a farko, suna cikin ɗakin cikin dare ruwan da aka yi shekaran jiya a ɗakin ya rusga kamar yadda kuke gani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare dai babu wani jin ciwo ko rasa rayuwa. Da wannan suke roƙon al'ummar musulmi da su taimaka musu da abinci ko kuma ɗawainiyar makarantar wannan yara ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba iko, ko kuma wajen zama, ko ma gyara musu wannan ɗakin idan Allah ya duk dai yanda ya sawwaƙa. Ga mai buƙatar taimaka musu kai tsaye zai iya samun su nan cikin garin Gusau a Sabon Gari wurin Sardauna Bread, ko kuma ya kira nambar waya 08132494755, ko kuma akawun namba na Maryam Muhammad, Fidelity Bank, 6312166282. Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. A mi a cikakken sunanki?
Sunana Ruƙayya.
Daga ina?
Sabon Gari Sardauna.
A nan Sabon Gari ake?
Eh.
Cikin garin Gusau?
Eh.
Gani cikin wannan ɗaki. Na ga ɗaki kuma ya zube haka da sauransu. Me ka faruwa nan?
To mai gidana ya rasu ya banni da juna biyu, muna gidan haya zaune. To sai kuɗin haya sun ka ƙare, babu abin biya, sai ni dawo gidanmu da zama. To kuma nan ne ina zaune ga abin da ya faru, ɗakin ya zube kuma gashi babu abin da za mu ci.
Ok, in na lura yanzu nan ɗakin kuke zaune?
Eh. Ba abincin ci, babu makaranta ga yara marayu.
To ina 'yan uwan mahaifinsu yake?
'Yan uwan mahaifin na aika musu can wurin Isa, can wurin Sabon Birnin Gobir, sai sun ka ce mini su ma takansu suka yi, ɓarayi sun hana su su yi noma. Don haka nan in ji da kaina da ɗiya. Shi ne nika neman taimako ga wanda Allah ya hore ma ya taimaka mani.
To wannan ɗakin da kuke zaune cikin shi yanzu haka, yaushe hakan ta faru?
Shekaran jiya.
Da yaushe?
Da daddare.
Ko da abun ya faru kuna cikin ɗakin ne?
Muna cikin ɗaki abun ya faru. Allah dai ya tsare mun kai awa arziki.
Amma dai babu rauni, babu wani jin ciwo wanda ƙasa ta faɗo ma cikinku?
Babu wanda ƙasa ta faɗo ba.
Na ga waɗannan yara lafiyarsu lau kuwa?
To, ba su da lafiya kasancewa ba ni da isasshen ƙoshi wanda za su ci shan nono daga gare ni, ban da wadataccen ƙoshi wanda za su shan nono daga gare ni su waɗanga tagwaye, su kuma Babu wani abinci wanda za su ciyo. In an ci da safe ba a ci da rana.
To wannan ke ce ba sa dukansu wannan ba su makaranta?
Eh.
Har da shi wannan namijin baya makaranta?
Ba su makaranta saboda ba ni da wanda zai ɗauka ɗawainiyar makarantar tasu.
In na fahimta dai rashin abu shi ya hana su zuwa makaranta.
Ƙwarai.
Amma suna makarantar Islamiyya?
Eh, suna zuwa makarantar Islamiyya, in an sun taso kuma shi kenan.
To yanzu me kuke nema ga al'umma na duniya gaba ɗaya wanda suka ga wannan bidiyon naku?
Ina neman su taimaka mana ga wanda Allah ya hore mawa da abinci, abincin ci da kuma wurin kwana.
To ga mai son ya taimaka muku kai tsaye, a ina zai same ku? Wane misali za ku yi yanda mutum zai gane inda kuke domin ya zo direct in ya yi niyyar taimaka muku irin hakan?
Nan ne Sardauna Biredi.
Wane unguwa kika faɗi?
Sabon Gari, Sardauna Biredi, cikin Kwararon.
Allah ya sa mu dace.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole akan bare Plaza.